Fa turkashi, wasu rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke zagaya kafafen yanar gizo da kuma kafafen sada zumunta shine batun kuɗaɗen AES Nijar, Mali, Burkina, wanda aka fitar da wata sanarwar cewar ministan kuɗin ƙasar Mali ya bayyana cewar wannan kuɗaɗe za su fito nan da rabin shekara. A don haka muna ɗauke da rahotanni da kuma gaskiyar al'amari kan wannan batu na samar da kuɗaɗen ƙasashen AES ɗin, wanda al'umma ke ci maɗauki ke gaggawa don ganin wannan kuɗaɗe sun fito. Al'umma dai na son wannan labari, a don haka muke ɗauke da wasu rahotanni a taƙaicen taƙaicewa domin tabbatar muku da gaskiyar wannan al'amari na kuɗaɗen AES. Haka zalika ɗauke muke da wasu batutuwa, musamman ma bayan da shugaban ƙasar Najeriya dai ya faɗi a ƙasar ta Turkiya yayin wata ziyara ta ganawa da manya-manyan shugabannin ƙasashe. Kamar yadda kuke gani a halin yanzu dai, shugaban ƙasar Najeriya ya faɗi ƙasa yayin da al'umma ke ta tururuwan murna akan wannan al'amari, duba ga irin rashin kyautatawa da shugaban ƙasar kenan yana yi a faɗin Najeriya da ma ƙasashen Afirka. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, ya kuma yi mana gamdakatar, sannan ya tabbatar mana da dukkan wasu alkhairai masu ɗimbin yawa a faɗin duniya da ma lahira baki ɗaya. Da wannan zan ce a yi sauraro lafiya.
Sai kafin mai nisa cikin labaranmu, muna aika jinjina kuma muna ba da haƙuri ga 'yan kasuwa na Zinder, na kasuwan Dole, da muka gani gobara ta tashi jiya nan ranar 26 ga wannan wata, wanda kuma gaskiya an samu asara na arziki da yawa. Amma duk da haka sai mu ce alhamdulillah da ba a samu asara ta rayuwar mutane ba. Muke fatan duka ɗan kasuwan da ya rasa arzikin shi, Allah ya maido mishi da shi ta hanya wanda ta fi shi ma, kuma Allah ya ƙara ma arzikin su arziki. Kuma muke kiran hukuma na cewa a kula da gaba, tunda har cikin bayanin gwamna na Zinder da kanshi yake cewa akwai wasu matakai wanda da ya kamata an ce an ɗauka, musamman ma wurin cika wuraren kawo ruwa da aka kashe gobara. Ya ce da kahin wasu sapeur-pompiers su taso daga har wajejen aeroport da sauransu, da tuntuni an cimma gobaran nan. Canje-canje da aka yi shi a cikin hukumar tamu ta Niger, da Prime Minister Ali Lamine Zeine da aka canza mishi makami, an rage mishi wannan mansubin, tun da makamin Prime Minister Ali Lamine Zeine a da kafin jiya shine cewa shi a Prime Minister kuma shine minister na economy, kenan minister na tattalin arziki da kuɗi. To an cire ma Prime Minister zaman shi cewa minister ne na economy and finance, an yi sabon minista na wannan makamin wanda shine Mamman Lawali Abdurrafa. Economy mu na Niger gaskiya yana da matsala, wannan daga bakin expert kin economy gaba ɗaya. To da fatan yanzu da ɗora sabon minister na economy da finance zai kama Niger kinmu mu harwaɗo, tunda economy mu yanzu a cikin yaƙin nan da muke, a cikin arbongokin nan da muke, a cikin kuma kula-kula da ƙasashe da yawa suke yi mana, muna buƙatan gaskiya jarumi mai dogon tunani dan ƙasa wanda zai rage ma ƙasar mu Niger duka wasu kashe-kashe wanda ba dole muke yi ba. Minister wanda muke fatan zai zamanto ya iya samun hanyoyi da a hiddo kuɗi a cikin ƙasa ba tare da an ci bashi ba. Minister wanda zai samu ya ƙarfafa tare da minister kinmu duka gaba ɗayansu, ko ta commerce kin ko sauran minister, da a jayo 'yan kasuwa. Minister kuma wanda zai sa arzikinmu na petrol kin da uranium kin da nomanmu duka arziki ne za su ma ƙasa aiki. Muna da arziki a Niger, amma muna ɓata kuɗi ne na a wasu hanyoyi wanda ba su kawo ma ƙasan wani amfanin kirki. Abu ne wanda mun sani, kuma musamman ma cin bashi mu nisance shi, tunda ba iya gina ƙasa da bashi. A cikin canje-canjen da aka yi, Sheikh Ben Salah an cire shi daga mukamin minister na culture, tunda kun san minister kin shi aka ce da minister ta de minister ce ta refondation, ta sake ginin ƙasa da kuma amma kula da valeur kin ɗan adam da culture, raya al'adu. To an cire wannan gaban ta raya al'adu, tunda aka ba Sheikh Ben Salah wannan makamin, maganganu da yawa na cewa bai kamata a ce da makamin shi da latijar shi.
Da cewa kuma shi malami ne, ya riƙa kula da wasu raya al'adu wanda dole abu ne sai ya shahi raye-raye da wasu abubuwa wanda ba su kamaci malami ba. To an cire mishi wannan gaban, an ɗora ma minister na sport. Minister na sport Sidi Muhammad shine aka ba wannan makamin. Yanzu ya zama minister na sport da jeunesse da culture. Abu ne wanda matashi ne, kuma abun ya cance shi, kuma abun yana haɗuwa tare. Canji da aka yi kenan na hukuma ta mu ta Niger. Muke fatan mu ƙara ganin canjijjika masu kyau. Duka yau wanda baya ma Niger aiki da gaske da jarumce, to gaskiya a cire shi, ko a cikin hukumar daga ministorin, ko kuma a duka ma wasu makami a faɗin ƙasar mu Niger wanda suke aiki a cikin gidan ko a waje. Kuɗin AES wai za su hito. A wasu majiya daban-daban suka ce ministan kuɗi na Mali ya yi magana na cewa wai AES kenan sun aje wani abu da suke kiran shi feuille de route kenan, kaman amma tsarin wanda har sun san yanzu ya ne za su yi su hiddo kuɗin su, kuɗi kuma wanda za su samu tallafawa da arziki namu na ƙasashen AES kenan, zinariya, petrol, uranium, lithium da sauransu nan. To.
To, bayani ya hito daga ofishin ita kanta, ko mu ce shi kanshi ministan kin na finance kin Mali, wanda aka ce yayi maganan sun karyatar da cewa wai ministar kin ya ce an aje plan wanda za a hiddo kuɗin AES. Ministar ya ce wannan karyace-karyace ne, ƙasashen AES ba su yi wannan maganan ba. Ya ce dukka tafiyan AES ana yin ta ne tare da shawarwarin ƙasashen nan guda uku. Sannan ya kira duka 'yan media da duka masu yada labari da su zamanto responsible, su riƙa yada labari na kirki kadai idan sun gan shi, kuma su bibiyi labarai official na hukuma. Kenan zancen kuɗin AES babu maganan shi, karya ce aka kulla ma ministan amma économie, ministan kuɗi na ƙasar Mali. Babu zancen cewa kuɗin AES za su fito nan ko da wata 6. Suka ce suna danne suna yin aiki, amma ba su sa wai lokaci ba ko rana.
Niger Algeria, ministan energy da petrol na Algeria ya sabka Niger a ziyara ta aiki, wanda har ya zamna ya yi babban meeting da babban tawagan shi tare da sabon minista namu na petrol. Bayan kuma haka ya je ya kai ma Prime Minister Ali Lamine Zeine ziyara, sannan ya kai ma shugaban kasa ziyara. Da suka hito, a maganan da ya she ministan kin energy da petrol na Algeria ya ce ya kawo ne risala ta musamman daga shugaban ƙasar shi Tebboune na Algeria zuwa shugaban ƙasar mu General Tchiani, ta ƙara alaƙa ta neman cewa kuma a dawo a ci gaba da hulɗa mai kyau tsakanin ƙasar mu Niger da ƙasar Algeria. Ya ce kuma har za su dawo da program wanda tun da akwai shi bai fara aiki ba na gas, wanda gas zai fito daga Nigeria ya bi ta Niger ya bi ta Algeria da a ba Turawa gas da a saida musu kenan. Wannan program kin ya dan tsaya tun da an samu rashin jituwa na diplomasiya tsakaninmu da Nigerian ko tsakaninmu da Algerian. Yanzu sun zo ne sun zamna da a maimaita da wannan program ya dawo ya ci gaba, sannan kuma da wurin haƙo mai a cikin ƙasarmu Niger, tunda akwai wani kamfanin su suna Algeria da suke kiran shi Sonatrach, zai riƙa kula da wurin haƙo mai a cikin Niger. Wani abu ne mai matuƙar muhimmanci na cewa yanzu mu gani ƙasar Algeria ta zo, harkan diplomasiya ya gyaru, harkan kasuwanci da bunƙasa arziki ya dawo tsakaninmu da ƙasashen nan, tunda gaskiya lokaci ne na cewa Niger kinmu mu diba hanyoyi masu kyau na bunƙasa arziki da gyara diplomasiyyar mu.
To wannan kenan. Masu sauraro, ƙarshen rahotannin da muke ɗauke da su kenan daga Jamhuriyar Nijar, Najeriya da ma AES baki ɗaya kan al'amuran da suke kaiwa suke komowa. Malam Abubakar Mara kenan wanda muka tsakuro muku batutuwansa, wanda ɗaya ne daga cikin 'yan gwagwarmaya a faɗin Jamhuriyar Nijar, inda ya batu akan kuɗin AES wanda al'umma kenan suna yaɗa cewar rabin shekarar nan, cikin rabin shekarar nan kuɗaɗen za su fito. Wannan batu dai ya fito ne wanda aka ce ministan ƙasar Mali ya bayyana wannan al'amari, inda gaskiyar magana ƙarya ce wannan batu, ba wai gaskiya ba ne, da kuma kira ga masu yaɗa labarai akan su san irin takun da za su yi, su san irin labaran da za su yi haɗa, musamman ma akan batun kuɗaɗe, domin kuɗaɗe ba wasu abubuwa ne abun wasa da ya kamata a tsaya ana batunsu ba.
Amma dai ana nan ana wannan aiki tuƙuru domin samar da kuɗaɗen AES ɗin. Al'umma, sai mu ci gaba da fatan alkhairi da kuma yunƙuri na ganin mun yi aiki tuƙuru don mara wannan tafiya baya. Batun ministan man fetur ɗin ƙasar Algeria wanda ya zo domin tattaunawa akan abubuwa da dama, da kuma faɗuwar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu a ƙasar Turkiya yayin wata ziyara a ƙasar domin ganawa da manyan shugabanni daban-daban. Wannan batutuwa da ma dai abin da ya shafi sauye-sauyen da aka yi a Jamhuriyar Nijar a gwamnatance, duk dai kun ji batutuwa akan wannan lamari wanda muka kawo muku. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji daga gare.